Da Allah wa zai taimaka min tagging na 'yan Biu ne, sannan a nuna musu yanda speed bump yake kasancewa. Asalin amfanin speed bump, ko kuma abin da kuke kira shi da suna sleeping police, ana yin shi ne saboda rage gudun mota, babur ko kuma wani abu, musamman ma idan ana yawancin tsallaka kwalta a wurin. Sannan kuma a yawancin wurare ana nuna alaman cewa ga sleeping police a gabanka ta hanyar yin zane-zane da launin ɗaurawa. Duk da cewa na fahimci cewa Biu har yanzu ƙauye ne, ko da ban shafa wannan launin da yake nuna cewa speed bump ya kusa ba, ya kamata sai a yi speed bump ɗin yanda aka san speed bump. Yanzu ku kalli asalin yanda speed bump yake. Kuma ku kalli yanda speed bump na garin Biu yake. A'a, ban ce ka lura da dattin ba. Daman na san cewa ba wani tsafta muke da shi sosai ba, musamman ma a ce na muhalli, saboda bamu damu da tsaftar muhalli ba. Mutum zai share gidan shi, sai ya zo sai ya zubar a waje. Duk da cewa ko wani abu na karantar da mu a lafiyar muhalli na NIMBY da kuma NIAMBY. Ɗayan yana nufin not in my backyard, ɗayan kuma yana nufin not in anybody's backyard. Abun da wannan yake nufi shine idan kana so ka samu tsafta da kuma lafiyar muhalli mai ɗaurewa, to ka tabbatar da cewa duk wani dattin da zaka zubar ya kasance ba a naka muhallin ba, sannan ba a muhallin wani ba. Sannan kuma akwai wani abun da ake kira shi da suna boomerang paradigm, shi ma da muka yi shi a course da na karanta, wanda yake nufin duk wani abun da ka harba wa muhalli, to ka san cewa yana nan zai dawo kanka. Ta yaya za ka yi ka tattara bola ko kuma ka zubar da wani abu saboda kana tunanin ba gidanka bane ko ɗakinka bane, bayan kuma ka san dabbobi, iska, bacteria da kuma sauran mutane za su iya ƙara ɗaukan shi su mayar ma da shi inda kake? To amma ni ba wannan ba, magana nake akan speed bump. Dan Allah ka ga tudun wannan speed bump ɗin. Wannan ba bump ba, sai dai bomb. Ba wa ganin yadda tsayin wannan abun yake? Wannan abun fa yaro zai iya kwantawa a gefe fa, mota zai wuce ba tare da ya ga yaron nan ba. Ku ga yadda tudun wannan abun yake da Allah. Yanzu wannan idan mota ya zo yadda ka ya tafi duniyan wata kuma fa. Wallahi ko kana tafiyan 40 miles per hour ne, idan ka zo ka daki wannan abun, Allah idan keke kake hawa, keke zai iya karewa. In mota ne ma sai ya samu matsala ko wani abu. Asalin ma'anar speed bump rage gudu yake yi. Kuma ko ya aka yi speed bump zai yi yanda ake so ya yi ɗin, ma'ana zai rage gudu ne. Ba wai sai an yi wani tudu haka kamar ana so a kashe mutane ba. Ina ga saboda kafa ya fi abun hawa yawa ne. Amma dai me kuka ce? Bar wasa.